Olórí ọlọ́nu aṣíwájú gbìyànjú àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú kìí ṣe ọlọ́tẹ̀ níṣẹ́.
Muna son mu ga cancantacce irin Tinubu. Eh, mu ai tallan namu muke ko?
Gaskiya ne.
Ko ba ma hana wani tallan nasa ba ko?
Mai maɗi ma na talla, mai zama farar saƙa shi ma in ya tallata bai abin kunya ba.
Ai ka ga Kabiru. Ai tallan mai maganin gargajiya.
Me ya faru? Ba ni labari.
Mai maganin gargajiya ya zaga ya talla ya talla ya talla ya koma inuwa.
To fa.
Ya kewaya ya talla ya talla ya talla ya koma inuwa. Ashe duk abin da yake barawo yana bin sa. Wannan ɗan canjin da yake ta karɓa yana magiya ina kusai maganin basir kusai maganin zaki da maiko.
Allah sarki.
Shi kuma so yake tattara ya kwashi.
Subhanallah.
Sai da ya koma gindin inuwa ya gaji, kasan an yi talla an gaji. Sai bacci ya ɗauke shi. Sai barawo zo rara kama hannu aljihu sai ya danke hannun barawo.
Aha.
Aka yi take cike mutane suka taru ana to wai waye ya riƙe wani. Ina ni dai aljihuna na riƙe. Shi kuma barawo yana cewa shi ya riƙe ni.
To fa.
To kai barawo me ya kai hannunka aljihunsa? Ya ce tsautsayi. Aka ce tallan magani shi kashi zaro hannunsa, aka zaro hannu aka ga ₦50 kawai ya zaro.
Allah sarki.
Ke yanzu duk ranar da ka kewaya ₦50 ka samu. Ya ce kuma ita kake bi ba. Kana ji?
Eh, ina jin ka.
Ya ce Allah daga yau na daina sata, Allah wadan sata. Ya ce in dai ranar nan da ka sha a ₦50 nake maka wannan hakilan, ya ce lallai ni ba ni da sana'a.
Allah sarki.
Eh, ya ce Allah ya kawo abinci mai magani ka yafe mini.
Allah.
To ita za ka gani waɗannan ɗan Kaduna da wannan 'yan takarkarar shugaban ƙasar wallahi haka za su ƙare hiriri ta su.
Ta mai tallan maganin gargajiya.
Yi wallahi haka za su ƙare. Su gama yi su waye gari da ₦50.
A ci gaba da tilawa karatun littafin nasarorin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Har yanzu muna shafi na 3 babi na 4 ƙaramin layi inda Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu ya sake zuwa da cewa yanzu haka dai kaso 79.9. Idan an tattara an lura a Najeriya za a gane cewa 'yan Najeriya suna tare da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu a zaɓe na gaba, wanda ya bada misali da jawabin gwamnan jihar Kogi a wannan rana.
Ka ji bayanin gwamnan Kogi ko?
Odo da kenan.
Gwamnan Kogi ya fito ya gaya mutanen Najeriya cewa 'yan Najeriya sun ga sauyi a mulkin Tinubu. Sauyi kuma ba na son zuciya ba, sauyi na alkhairi.
Najeriya sun ga sauyi ko dai ya ga sauyi?
'Yan Najeriya sun ga sauyi, ai shi wakilin talakawa ne. Saboda haka mu in mun ji bayanin jagorori shugabanni.
Ji nake bari 'yan jihar Kogi su ce sun ga wannan sauyi mana.
Ai a madadin su yi magana Kabiru. Saboda haka muna godiya ta musamman ga mai girma gwamnan Kogi, kuma muna ƙara gaya mutanen Najeriya fa su goda Allah da ni'imar da Allah ya mana.
Tunda damuna ta taho koko.
Siyasa ake yi Kabiru, ita kuma wannan siyasar da kake kallo Kabiru, da ka ƙi da kaso Bahaushe ya kai wata kalma ya ce uwar turare kwalaba.
Ai turaren ya zube kwalbar ta faɗi.
A'a, da turare da kwalaba suna haɗe, kar ka raba su. Ai abin da zai raba su. Idan mun ji shugabannin nan sun yi magana ba za mu daina ɗaukar magana mu ne mata fassara ba. Mai girma gwamna ko ba komai in ka kallaci gwamnonin arewa ɗaya ɗaya ne wanda bai fito ya faɗi alkhairi akan Tinubu ba, kuma ba magana ce ta ana ba su kuɗi ba. In kuɗi ne ai kowa ana ba shi ko? Kowanne gwamna yana karɓa abin da yake karɓo. Suna alfahari da wannan shugaban ƙasa su ma. To a shi ne zan ga abin dariya.
Kamar ya.
Ga wannan ya tsare maka gida, ga wanda yake so ya rusa maka gida, wai ina ga wanda za a ɗauka dai.
Ban gane ba.
To gwamnoni sun taɓa samun garaɓasar rayuwa irin wannan rayuwa ta yanzu?
Ai ko an ce na ƙasa a cikin ƙasa ana ƙasa ƙasa da su.
Ai ba kaɗan ne mutanen Najeriya ba, mutumin Najeriya fa ɗaya bayan ɗaya mutum miliyan 200 ne da wani abu Kabiru. Ɗan Najeriya abin da yake buƙata daman can ɗan Najeriya bai da ƙorafi shugaba ya bashi kuɗi. Abin da ɗan Najeriya yake da ƙorafi a baya tsaro, a samu sauƙin rangwamen masarufi, kayan masarufi ma'ana kayan cefane ko?
A bashi da Allah ya bashi kenan.
Yawa abinci ai daman kowa da gonarsa kowa da gidansa Kabiru. Ana iya ƙoƙari duk abin da gwamnati za ta yi wa talaka sai ta ce masa tallafi, ba za ta ce an biya maka buƙata ba ko an taɓa yi.
To amma fa bayan tiya akwai kwakwude ba.
To Allah sawaki.
Domin dai Buba Galadima ya ce waɗannan shekaru 2 na shugaba Tinubu babu abin nunawa illa tir lokacin da gwamnan Kogi ke jinjina fa.
To ai mutanen Yobe sun ba da amsa a kansa.
Suka ce me?
Sun ce in yi magana a daina damuwa.
A daina kula shi?
A'a ba ko a kula shi ko a kula shi, sun ce in yi magana a daina damuwa saboda Ɗansu ne babansu ne kakansu ne sun san abin da yake damunsa.
sun ba da hujja.
To kaga mu ina ruwan mu.
Me suka ce na damunsa Alhaji Garba?
A wannan su zaka kirawo. Su zaka tambaya. Amma da in Buba Galadima yi magana zama ne masa uzuri. Eh, mu ne mar uzuri.
Kamayya ban gane ba.
Ko bai kamata a yi Buba Galadima ya shiru ba ko?
Dan me?
Akwai buƙatar ya riga magana. Ah, to da bai magana ba yanzu ka ce yayi magana?
Motsi ya fi laɓewa kenan in ba neman ka ake ba.
Shi Buba Galadima zan bai magana ba ina zaka same shi? Haka zai je ya kwanta. Fito ka yi adawa Buba Galadima, Allah ba da sa'a.
Kai ma ka gamsu da kalaman nasa?
Na ji a'a ba gamsuwa ne ba. Ai ni na ba da amsa tun farko. Eh, tallata ɗan takarar shugaban ƙasarsa ai iska ce take wahala mai kayan kara.
Ban gane ba.
Ai ba za ka gane ba.
Na baba, na baba, duniya almara.
Haka yake Kabiru, aiki fa wasa farin girki, aiki kyan aiki somawa.
Da yake mana faɗan nasarori na shugaban ƙasa da yadda ake nuna gamsuwa da shi.
Eh.
Maleka jihar Cross River, su ma dai 'yan majalisa sun ce suna tare da shugaba Tinubu a shekara ta 2027. Sun ba da hujjar cewa babu kamar sa 'yan takarar nan.
Cross River sun fito sun gaya mutanen Najeriya, amma 'yan majalisar jihar su ko cewa ba a yi ba, ba za a yi ba kamar irin Tinubu. An yi Tinubu kuma Tinubu ya gamsu, ya kamata ya sake maimaitawa. Suka ce dukkan su gaba ɗaya suna goyon bayan Tinubu, suna goyon bayan nasarar Tinubu, a fito a zaɓi Tinubu a zaɓe na gaba.
Kan ba Yahude, kan ba Yahude, kan ba Yahude mai mai da arne mala.
Kabiru, in ba kan ba Yahude, nuna musu jam'iyyar da za su zaɓa.
Eh.
Eh, ka je ka nuna musu jam'iyyar da za su zaɓa. Wai mutane sun fito sun yi magana ta hankali, ta nutsuwa, ta ƙasa don ci gaban ƙasa. Sai ku dinga kallon abin ku 'yan jarida a matsayin tsirara kuna bayyana shi. Ai kaga daga ƙin gaskiya fa ɓata kawai za a yi. Duk mutanen
Ba ka tsammanin kuma an ce ɓata a cikin daji ƙarin ilimi ne?
To duk mutanen nan da suke magana arewacin Najeriya yawanci da kudancin Najeriya 'yan siyasa ne cikakkuwa da suke gano gaba, suke kuma kallo baya, kuma suke duba tarihi ya maimaita kansa ko kuma tarihi ya rusa kansa. Abin da suke duba kenan suke yin fasara a kai. Amma ku sai ku ga kaman wani dala aka basu, to zuwa na mai majalisun zaka je ka kai wa dala, ga Tinubu zai fito takara ka basu dala. Yau ma lokacin kamfen din yayi? Ai lokaci na gaban tallan Tinubu da lokacin yaɗa manufofin jam'iyya ko?
Wani ya ce Allah sa kai a muku turin jaka ka mutu. Eh, kuna tsammanin ana tare ranar zaɓe kawai a kauce abu na wani layin ba naku ba.
To a zaɓuwa.
Wai a zaɓi wanda ya cancanta.
To Allah ya kai mu, ai mu muna son mu ga cancantacce irin Tinubu.
Eh.
Eh, mu ai tallan namu muke ko?
Gaskiya ne.
Ko ba ma hana wani tallan nasa ba ko?
Maɗi ma na talla mai zama farar saƙa shi ma in ya tallata bai abin kunya ba.
Ai ka ga Kabiru. Ai tallan mai maganin gargajiya.
Me ya faru, ba ni labari?
Mai maganin gargajiya ya zaga ya talla ya talla ya talla ya koma inuwa.
To fa.
Ya kewaya ya talla ya talla ya talla ya koma inuwa. Ashe duk abin da yake barawo yana bin sa. Wannan ɗan canjin da yake ta karɓa yana magiya ina kusai maganin basir, kusai maganin zaki da maiko.
Allah sarki.
Shi kuma so yake tattara ya kwashi.
Subhanallah.
Sai da ya koma gindin inuwa ya gaji, kasan an yi talla an gaji. Sai bacci ya ɗauke shi.
A'a.
Sai barawo zo rara kama hannu aljihu sai ya danke hannun barawo.
Aha.
Aka yi take cike mutane suka taru ana to wai waye ya riƙe wani. Ina ni dai aljihu na na riƙe. Shi kuma barawo yana cewa shi ya riƙe ni.
To fa.
To kai barawo me ya kai hannunka aljihunsa? Ya ce tsautsayi.
To.
Aka ce talla magani shi kashi zaro hannunsa, aka zaro hannu aka ga ₦50 kawai ya zaro.
Allah sarki.
Ce yanzu duk ranar nan da ka kewaya ₦50 ka samu. Ya ce kuma ita kake bi ba. Kana ji?
Eh, ina jin ka.
Ya ce Allah daga yau na daina sata, Allah wadan sata.
A'a.
Yace in dai ranar nan da ka sha a ₦50 nake maka wannan hakilan, yace lallai ni ba ni da sana'a.
Allah sarki.
Eh, yace Allah ya kawo abinci mai magani ka yafe mini.
Allah.
To ita zaka gani waɗannan ɗan Kaduna da wannan 'yan takarkarar shugaban ƙasar, wallahi haka za su ƙare hiriri ta su.
Ta mai tallan maganin gargajiya.
Yi wallahi haka za su ƙare. Su gama yi su waye gari da ₦50. Kuma baka san abin haushi ba.
Subhanallah. Eh.
Duk wannan hakilan da suke mukiyansu ya fi na Tinubu yawa.
Ban gane ba.
Duk 'yan takarar nan ba ni bai fi Tinubu muki ba.
Eh?
Wallahi da na kaji na rantse maka. Duk wanda yake takara a Najeriya in dai dan siyasa ne, dan takarar shugaban kasa. Musamman ka dawo nan arewa maka falsafa. Duk ɗan takarar da yake takarar shugaban kasa arewa akasarin su ba Fulatani ne.
Saboda me kace haka?
Akasarin su Fulani ne, kana ji? Kuma dukkan su 'ya'yan PDP ne.
Ofa.
Ka ci amanar ta suka lalata ta. Ka saurare ni da kyau.
PDP firgicin 'yan maja APC.
Yan PDP ne suka ci amanar ta. Ai haka suke cewa 'yan siyasa wayan ka barta ka ci amana ko? A kowane EPDP so uku, a kowane EPDP so huɗu, a kowane EPDP so biyu, a kowane EPDP tun da ya fara ya tsallaka nan ya tsallaka nan bai san iyaka ba shi ma. Duk 'yan takarar nan fa ne ma misali ne Kabiru.
Ina jin ka na baba.
Tun da aka fara siyasa dabarar da suke wa talakan Najeriya sai su tsalle su koma nan su ce mun zo mu gyara nan amma can ya lalace. Su din ne dai fa.
Anya ba wani abu da kuka taka akan takarar shugaban ƙasa a karo na biyu kuwa?
Me yasa ka faɗa haka?
Akwai Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, daraktan kuɗi da mulki na Haɗeja Jama'are, ya ce kafin 12 Tinubu ya sake koma zaɓe. Na ce akwai wata
Ai tun 12 daren gobe zaɓe an gama zaɓe.
Rubuta za ku karanta kenan in gari ya waye.
A'a, mata da maza gida gida sun shirya tun 12 za su bulayi.
To fa.
Mata da maza da matasa su za su sake zaɓar Tinubu a Najeriya, Kabiru.
Kuma ni ina ƙara faɗa, su kawo wannan ya bi shi, ba ga su nan bane 'yan takarar, kowa ya san su.
Kai yanzu a 'yan takarar nan baka hango wanda ya fi shi cancanta ba.
Ai ban ce ba wannan ya bi cancanta ba, na ce su kawo shi ko za a zo a yi primary election ko?
Ga Peter Obi, ga Atiku Abubakar.
Kowace jam'iyya za ta fi da ɗan takarar ta aiko. Abubakar, ka bashi da NPDP ba sun ishe rigima a Najeriya.
Kun ishe shi rigima, ku kuke haɗa rigima a yi.
Ai ba ruwan ɗan APC da rigima da Atiku.
Ba ku ne iyayen Wike ba.
Kaga ka bar shi da NPDP sun ishe shi rigima. PDP dai ka san uku za a raba ta yi.
Labarin matashi Kamisu Musa Daraza ɗan jihar Bauchi ka turo min cewa ya saya Tinubu ragon layya saboda ya amince da rijiyar Kolmani a yi mata lasisi. Ya ce shugaban ƙasar ya burge su. Na ce ka ji wani ihu bayan hari kuma.
Ka san me yasa na tura maka wannan jaridar?
A'a.
Ai jiya mun sa hoton wani matashi a maka ne wa Tinubu da arba da addu'a. Kuna kuma kallon abin a matsayin farin ciki, 'yan adawa suna kallon abin a matsayin son zuciya, an bashi kuɗi ko? Har ma nake ce maka sun fi miliyan 1 a maka masu yi wa Tinubu addu'a.
Ce duk kuka tura su.
To ka ɗauka mu muka tura su. Yanzu wannan matashin ɗan kishin garin su ne ai. Kuma abin da Tinubu ya zo ya yi rijiyoyin mai da za a tono ko? Idan ka kallaci wannan matashin ɗan kishin ƙasa ne, irin su ne masu jihadi, sai abin da duk zai faru a kansu ya faru a kan garin su, a kan dangin su, a kan kabilar su. Allah ya masa albarka.
Alhaji Garba, an yi ba ba an dafa kaza an ya an sha romo, maimakon ya kai limamin garin su.
Shugabanci fa na Allah ne, Kabiru, yaron nan mai ilimin addini ne. Ya kamata dan Allah ku riƙa adalci. Idan wani matashi ya ce bari in taimaki shugabana ga ragon lashiya ko kuma zan yanka man ragon lashiya da kishin Allah ka taimaki shugabana ya samu nasara a Najeriya, Najeriya ta koma cikin hayyacinta. Me kuskuren wannan matashi da yi?
Babu marayu a makwautansu.
Ka san iya abin da yi wa marayun? Ka san iya abin da yi wa shugabanninsa? Kuma ba dan yana bin iyayensa ba zai bi uban wani ne?
Amma a ce yanzu a ɗauko kuɗin rago a saya shugaban ƙasa saboda kawai ya yi lasisi.
Shi ba ɗan ƙasa bane mai kishi, ba ɗan kishin ƙasa bane shi, sai da an gaya maka komai sai da bindiga za ka kwaci ƙasar ka. Wannan abun kaɗai da yi ba jihadi yayi ba.
A jidali ne.
Allah ma albarka.
Ka ringa bambancewa jidali da jihadi fa.
Kaga a madadin shugaban ƙasa da jam'iyyar APC, mutanen Bauchi Allah ya muku albarka, wannan matashi Allah ya masa albarka.
Ya haƙa rijiyar da babu ruwa.
Kun haifi ɗa na gari. Kaga da Allah ta yi jarabta su yayi ba su Bello Turji na biyu ko?
Subhanallahi.
To amma da Allah ya so su da rahama rahama hey ba su dan albarka. Ga yanan yana ƙoƙarin ya taimaki shugaban ƙasa da kalami mai kyau da girmama mai kyau da darajawa da ɗaukaka. Da duk 'yan Najeriya matasa haka suke, ai ba za a yi faɗan Boko Haram ba, ba za a yi faɗan daji ba.
Da yake kai magana Bello Turji, sojoji 18 da 'yan sanda 15 sun shiga hannu kan harƙallan makamai da ake zargin su a jihohi 11, in ji rundunar tsaro.
Ai na gaya maka ran nan Malam Nuhu Ribadu ya yi wata magana, ya ce ga jami'an tsaro da za a ɗauka a dokar daji ko? Sannan kuma aka ce a zurfafa bincike a sojojin Najeriya da 'yan sandan Najeriya masu taimakon ta'addanci a ɓoye, a neme su a hankali a dinga kama su. Wannan aikin Malam Nuhu ya fara yanzu ai. Duk wanda yake da ruwa da tsaki a harkar ta'addanci a Najeriya, har attajirai da suke gida da 'yan siyasa, za ka ji ɗaya bayan ɗaya ana bin su ana kamo su, Kabiru.
Wato kun shirya.
Allah ka taimaki Malam Nuhu Ribadu. Ai kaga duk wanda yake cin amanar ƙasa, me hukuncin sa ne? Har ya fi ɗan ta'adda muni ai ko? To waɗannan abubuwa ne da za a dinga bi a hankali. Ministan tsaro Badaru mai girma Matawalle, kana ji? Christopher Musa, kana ji, Kabiru?
Ina jin kaɗan gidan Christopher.
Mu ba abin da za mu ce musu sai dai mu gode musu, mu musu addu'a. Shi Christopher Musa da shi da shugaban Sufeto Janar na ƙasa, kana ji, da shugaban SS, su zurfafa bincike akan jami'an su masu ruwa da tsaki wajen laifuka, a kama su a hukunta su. Ba yadda ɗan Najeriya zai samu dama a daji yana wannan rai mutuncin ba tare da ɗaurin gindin wasu manyan shugabanni ba. Babu yadda za a yi haka.
Gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya yi jawabi, ya ce tsaron nan fa na kowa ne, sai kowa ya bada gudunmuwa.
Duk kwaron ɗaya sarkin yaƙin tsaro zaka ce.
Ya ƙara sabuwar magana.
Kabiru, mu ba mana cewa a yi addu'a ba?
Gaskiya.
Idan wani ya shiga daji da bindiga, ai wani buzu zai hau da kalami ko?
Wallahi kuwa.
Mu gaya Allah bukatunmu. Duk munafikin da yake Najeriya mai cutar da Najeriya da 'yan Najeriya wajen hana tsaro, samar da tsaro, Allah ka tona mara asiri, Allah ka wulaƙanta.
Amin dai na baba.
Muna fatan alkhairi ga shugabanni. Ka san yau mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa ya tafi ƙasa mai tsarki, za a je a yi addu'a.
A yanzu haka yana can ƙasa mai tsarki?
Yana can ƙasa mai tsarki, Kabir. Allah ya taimake.
Wai ba baya gajiya da zuwa Saudiya ne, Alhaji Garba?
Ya tashi to ya zo, wa zai gaji da zuwa wurin Ubangiji wurin addu'a ta dan Fulani? Baka ji abin da dan Fulani yace bane?
Me dan Fulani ya ce?
Ai da ya je maka da ya dawo yace to talauci sai ka san yadda za ka yi, ni dai Allah ya min maganin ka. Yace duk ya ka karata akan yan uwa, ni dai na je na samo maganin ka yanzu.
Baba dai ya gama da mutanen gari ko?
A baba ya sallami kowa.
Eh.
A mun shaida ya sallami kowa wallahi.
Olórí ọlọ́nu, aṣíwájú mi yẹn,